Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwa muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yadda yake magana cikin hikima da tattausan lafazi ya sa jikin Umma ya sake yin laushi. Dan da tun ɗazu ya shiru shi ma ya numfasa tare da ɗorawa da cewa duk abin da ke faruwa laifin Hajiya Ramlat ne, domin ita mace ce mai son kanta da yawa. Duk abin da za ta yi tana duban ci gaban kanta ne, ko da kuwa duk mutane za su tauye a kan wannan abun. Amma dai don Allah ku yi haƙuri, kuma ina mai tabbatar muku da cewa hakan ba za ta faru ba. Domin jiya kai Alhaji Shitu a gabanka ka ga yadda muka yi da ita. Ina da tabbacin kwatankwacin haka ba zai sake faruwa ba. Baba Nuhu ya kalli Umma tare da cewa shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin duk suka amsa. Umma ta yi musu sallama ta miƙe ta shiga ɗaki. Dama su Saudat na maƙwabta. Ɗan uwan Umma da aka yi waya ne ya ƙaraso a lokacin suka amshi kuɗin auren Saudat 500,000, wanda shi Dad da kansa ya ba da tare da tsaida rana wata 2 kacal. Lokacin da Dad Bashir ya sanar da labarin kai kuɗin Khalil, rawa kawai ta rage mishi bai taka ba. Mom kuwa tsabar takaici magana ma bata iya yi ba. Ta bar falon tana jin zuciyarta kamar ta fashe saboda haushi. Zee kuwa da ke laɓe tana sauraron abin da suke cewa, yanke jiki ta kusan yi ta faɗi, da ƙyar ta samu ta isa gado. Ta faɗa tare da fashewa da wani irin kuka. Tana jin kanta na shirin fashewa. Yanzu Dad, wata nawa aka sanya bikin kenan? Lubna ta faɗa cikin murna tana miƙa wa Dad ɗin lemon da ta tsiyaya mishi a kwaf. Tana sanye da zumbulailan hijabi har ƙasa. Sai da ya kurɓi lemon sannan ya ajiye kan tebul da yake zaune sannan ya ce wata 2. Wow! Ka ce mun kusa yin shan shagali na bikin aure. Khalil ne ya kalle ta cikin murmushi yana kallon ta, shi ya rasa ma me zai ce. Saura ke Lubna, ina sauraren ki. Dad ya faɗa a nitse. Gaban Lubna ne ya faɗi lokaci guda annurin fuskar ta ya gushe. Cikin tsoro da rawar murya ta ce da me? Dad, me? Gidanku. Ga ƙannenki nan duk da zuri'a ban da ke. To bara ki ji, na baki sati 2 ki tsayar da mijin aure. Kar ki kuskura Lubna sati 2n nan ta cika baki kira ni kin sanar da ni wani abun ba. Idan kuma hakan ta faru kin san halina. Dan na daina barin wannan sakarcin tunda shi ubanku ya zama hoto. To ni daidai nake da ku. To kawai ta ce har lokacin gabanta bai bar rawa ba. Tana tunanin tattara kayanta ta bar ƙasar kafin lokacin. Don ba ta jin za ta iya zama ƙarƙashin wani ƙato a yadda take jin kanta ɗin nan. Kuma ta yi mishi biyayya. Bayan kwana 2 Momi suka yi kace-kace da Momin Zee, wanda abin ya kai su da kusan nan batuwa Allah da ya tsayar da ƙyar Jalila da Zee ɗin suka shiga tsakaninsu. Hakan ya sa Mom sake jin tsanar Saudat sosai da sosai. Na a yanzu hatta shi my love ɗin nata ta fita harkar shi. Ba ta ko amsa gaisuwar shi, don ko kallon ta yayi to zagi ne zai biyo baya. Tana zaune a bedroom ɗinta ta haɗa uban tagumi. Duk ta wani rami ta zama wani iri. Ba wanda zai ganta ya ce ita ce saboda tsabar yadda ta sa bala'i a cikin ranta. A nitse ya zauna gefenta tare da ɗora hannun shi kan cinyarta. Cikin sanyin murya kamar zai yi kuka, ya ce Momi na. Idanuwanta da suka wani jeme ta zuba mishi cikin wata irin sabuwar soyayyar shi da take jin ta kullum cikin jikinta. A yanzu da ta ji muryar shi sai jikinta ya yi sanyi. Ya ci gaba da cewa I'm sorry mom. Ki yi haƙuri, ina son ta ne sosai. Dakata Khalil, ta katse shi da faɗin hakan cikin tsawa. Kallonta ya gaban shi na ci gaba da faɗuwa ganin sabon halin da mom ɗin shi ke yi mishi kullum. Mom, ya faɗa muryar shi na rawa, idanuwan shi ya ciko da hawaye. Jikinta ya yi sanyi ta ji duk babu daɗi ta riƙo hannun shi sannan ta ce, Please my love, ka fahimce ni. Wallahi yanzu ban shirya na yi ma aure ba saboda ka yi ƙanƙanta. Mom, ban san me yasa kike yi mini haka ba. Na san dai da kina so na. Ni ma ba a son raina na bijire miki ba mom. Ina son ta ne sosai. Ki yi haƙuri mom.
Ya faɗa yana fashewa da wani kuka. Karon farko da ta ga kukan shi tun bayan yana yaro. Tabbas wannan lamarin babba ne, ta faɗa cikin ranta. Saurin tallafo fuskar shi ta yi da hannunta, ita ma tana jin hawaye na shirin zubo mata. Ta ce, "My love, ka gaya min, da gaske kake?" "Wallahi mom, ina son ta, ban taɓa jin abin da nake ji akan kowa ba sai ita." Ran mom ya sake ɓaci, ta girgiza kai cikin ɓacin rai da takaici, ta ɗaura kanshi a kan ƙirjinta. Tana shafa sumar kanshi a hankali ba tare da ta ce komai ba. Kawai tana kisima wani mugun abu ne a cikin zuciyarta. Bayan ya gama shirin baccin shi tsaf, sam jikin shi babu ƙwari, ya kwanta tare da danna kiranta yana lumshe idanuwan shi. Daga can ɓangaren suna zaune a tsakar gida. Suna ɗan tattaunawa ta jiyo ringing ɗin wayarta da ke cikin ɗaki. Sanin mai kiran ne ya sa ta ɗan saki ɓoyayyen murmushi tare da miƙewa ta shiga ɗakin. Ta kwanta saman katifar ta ɗauki wayar. Tana ɗauka ya ce, "Ki yi mini hira mai daɗi, ina jin damuwa sosai a tare da ni. Ina kewarki, please ki bari gobe na zo na ganki. Da gaske ina son ganin ki." Lumshe idanuwanta ta yi, jikinta ya yi sanyi, dukkan wata gaɓa ta jikinta ta saki saboda tsananin sanyin da ta ji muryar shi ta yi. Ya ce, "Please Saudat, ki gaya mini wani abu mana. Ban san me yasa nake son ki ba. Sam ba ni da nutsuwa. Ashe haka so yake? Ke ce rayuwata, Saudat." Ji ta idanuwanta sun ciko da ƙwalla, kalaman shi sun ƙara sanyaya ta. Don kusan kullum hirarsu yana faɗa mata yana son ta. Cikin tsananin shauƙin so da sanyin murya ta ce, "Na gode." "Kin gode a kan me, Saudat?" "Ke ce rayuwata duk duniya yanzu, ke ce abin da nake tsananin son daga na samu. Ina son ki sosai." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, kalaman shi jin take suna yawo a ko'ina a cikin jinin jikinta. "Me kike yi yanzu?" Ya faɗa mata ƙasa-ƙasa. "Ba komai." "To ni ma ki ce kina so na." Numfashi ta ta nutse tare da waro idanuwan nata kamar yana gabanta tare da sakin wani murmushi. "Idan so yarda ne, na yarda da kai Mu'azzam. Idan so amincewa ne, na amince da kai. Idan so yana nufin sadaukarwa, ina tabbatar maka da na sadaukar da komai nawa a gare ka. Ban san da wace irin kalma zan gaya maka irin son da nake yi maka ba. Ni dai na san zan so ka har lokacin da zan rabu da numfashina, kai kaɗai za ka zauna a cikin zuciyata." Shiru ya yi yana sauraron jikinsa na sake mutuwa, domin a duk lokacin da zazzaƙan muryarta ta sauka a kunnen shi, sai ya ji dukkan jikin shi ya mutu. Shiru suka yi dukkansu suna sauraron numfashin junansu da ke fita a hankali a hankali cike da samun nutsuwa. "Baby," ya kira ta a nutse, muryarsa kamar mai raɗa. "Mhm," ta faɗa mishi ita ma a hankali. "I love you." Shiru ta bata bashi amsa ba, kusan mintuna ta fara jin saukar numfashi a hankali a hankali. Alamar yayi bacci. Wani juyi ta kan katifar tasu, muryar ta can ƙasa sosai tare da cewa, "Ina roƙon Allah ya kula min da kai, ya shiga al'amuranka. Sai da safe, sweetheart." Ta faɗa tana datse wayar tare da juyawa cikin tsananin son shi. Fuskar tana sake da dawwammamen murmushi. Bayan kwana 5, wajen ƙarfe 2 na rana ya shirya zai je wajenta. Ya ci ado cikin wata dakakkiyar shadda. Mom tun da ta hango saukowar shi take ware mishi haƙora, domin yanzu alhamdulillah ba ta nuna mishi komai. Tana ƙoƙarin jin shi a jiki sosai kamar da, domin ta samu ta tafi da shirinta daidai. Shi kanshi a yanzu wani irin kwanciyar hankali yake samu. Hakan yasa yake ƙara wani irin kyau na musamman. Hannunta ta miƙa mishi ya zauna gefenta tana murmushi. Ta ce, "Inye, ango, har ka fara shan ƙamshi, sai ina kuma? Ko wajen 'yar tawa za a je ne?" Cikin farin cikin canjawar mom ɗin nashi ya ce, "Yes mom." "To in ka je ka gaida mini da ita, ka ce mamanka tana gaishe ta, sannan ka gaisar min da mamanta sosai. Sannan ka kira ka haɗa ni da maman, zan nemi alfarmar ta bani aron 'yar tawa ta zo nan mu gaisa yau." "Mom, anya kuwa?" Ya faɗa yana dariya. "Gidanku don ƙaniyarka." Ta mayar mishi da amsa tare da dukan wasa. Nan ya miƙe yana murmushi ya fita. Yana tsaye a ƙofar gidansu yana kiran wayar ta.
Da ba ta shiga yana neman yaro da zai tura, sai ga ta nan da hijabinta da ke jan ƙasa. Sai sauri take da niƙab ɗinta ta dawo daga siyan kayan miya. Kamar daga sama ta hango shi ya harɗe hannayen shi a ƙirjin shi yana mata kallon tsaf. Ji ta ƙafarta ta fara rawa har ta iso gaban shi kanta a ƙasa. Ta zo za ta shige ciki bayan ta yi sallama da ita kaɗai ta ji abinta. Tuntuɓe ta ji ta yi ta yi baya-baya kamar za ta faɗi, ya saurin danƙo hijabin nata tare da taro ta zuwa ƙirjin shi. Idanu ta zaro, shi kuma ya ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Ki tafi mana hankali amarya." Sake ware idonta ta a fuskar shi da ɗan sauri ya saki hijabin nata ya ja baya yana sakin ajiyar zuciya. Da sauri Saudat ta shige gida, tana shiga ta samu Umma a tsakar gida ta ce, "Umma, ga kayan miyan na dawo." Umma ta ce, "Yauwa, sannu da dawowa." Ta faɗa tana amsar ledar tare da fara gyara su. Saudat ta shiga ɗaki ta gyara fuskarta tare da sauya kayan da hijab ɗin. Ta fito ta ce ma Umma za ta je wajen Khalil ne ya zo. "To, a dawo lafiya," Umma ta faɗa. Kujera ta zaman tsakar gida ta ɗauka mishi ta fito. Ɗan ƙaramin zauren nasu ya shigo ya zauna. Ita kuma ta zauna a ɗan tudun da zai shigar da kai tsakar gidan nasu. Sallama ta yi mishi ya amsa sallamar. Ɗan murmushi ta saki da ya bayyanar da annurin fuskar da ta ce, "Barka da yamma, ya hanya?" "Lafiya alhamdulillah, ya bebin tawa take?" "Bebinka tana lafiya, ga ta nan a gabanka." Ta faɗa tana rufe fuskarta da gefen hijabinta. Shi ma murmushin ya tare da sauke fararen idanuwan shi yana kallon ta kamar sabon fim. Ta ɗan murmusa ta ce, "Kallon fa haka. Ko so kake ka gano muni na ne?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Shi ma dariyar ya ce, "Haba dai, ai ni kullum in na zo gani nake kina ƙara min wani kyau na musamman. Har nake ji kamar na ɗauke ki mu tafi." Dariya ta sake yi tare da ɗaga mishi gira ɗaya. Cikin zuciyarta tana mamakin kanta da kanta yadda take jin wani irin shauƙi da nutsuwa duk lokacin da suke tare. Khalil ya gyara zamansa ya ce, "Yauwa, mun yi magana da mom da na ce mata wajen ki zan zo, ta ce ya kamata na kawo ki wajenta yau ta ganki. Ta sake neman afuwarki akan abin da ya faru. Ba ta jin daɗi sosai. Da tare za mu zo ma." Ya tsara mata ƙarya yana sake fuskantar ta sosai. Saudat ta ɗan ɗago ido ta kalle sannan ta ce, "To amma sai na faɗa wa Umma ta bani izinin zuwa sannan sai mu je." "Ok, babu matsala. Za ki iya zuwa ki tambaye ta, hakan yana da kyau, fata na kar ta ce a'a." Bata amsa mishi ba ta tayi ta shiga gida ta samu Umma a bakin murhu tana haɗa wuta. Ta tsuguna ta fara zayyana mata yadda suka yi da Khalil. Umma ta ɗan yi shiru tana kallon Saudat ɗin kafin ta ce, "Wannan wani irin hauka ne? Eh Saudat, ina ganin ki mai hankali da zaki iya yanke hukunci da kanki, amma ki har kin yi na'am, to ba za ki ba. Ta jira kwana nawa ne kin zama mallakin su sai ta ganki ɗin ku gaisa. Amma yanzu haka kawai ba za ki bi su ba ki je gidansu wai gaisar da iyayen shi, wannan sam ba tsarin mu ba ne. Kuma ba al'adar mu bace ta Hausa Fulani. Dan haka ki je ki faɗa mishi na hana, ya yi haƙuri." Saudat a sanyaye ta amsa wa Umma da to, ta miƙe jikinta duk yayi sanyi. Domin ta so Umman ta yarda ko don Khalil ya ji daɗi saboda ba ta son abin da zai ɓata mishi rai. Da wannan tunanin ta dawo ta zauna tare da sanar mishi yadda suka yi da Umma. Khalil bai so hakan ba, domin so yake yi tun kafin ta zama matar shi ya sasanta tsakaninta da mahaifiyar shi, amma ba yanda zai yi, dole ya haƙura. Suka ɗan taɓa hira kafin ya yi mata sallama ya wuce gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.